Shiga raina.
Ni ma ka shiga raina.
Ni za na riƙe ki.
Hannu biyu za na riƙe ka in maka gata. Eh, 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 godiya gurin masani. Sa'a tana nan da ni. Iyaye na san baka ne. A raba masai na bane. In ka zo ka ɗauke ni, gidanka ka kai ni, idan ka aure ni na zarce wa yamma.
Ba zan ƙara zama da azzalimi irin ka ba wallahi.
Sadiya fa tana gidan nan. Bai kamata fahimci cewa akwai wani abu ba.
Ba Sadiya ba. Wallahi duniya ma sai ta san halin da muke ciki.
Mom, wai Daddy baya son mu ne?
Samira!
Yanda ka fita ba haka na ga ka dawo ba. Me yake faruwa?
Jini na aka iba.
Jini! Munafuka kika kai shi aka ɗauki jinin shi?
Hajiya mahaifiyata ce, amma ta kasa mun uzuri.
Mahaifiya wasa ce an gaya maka? An gaya maka dukiyar ka ce a gabanta?
Kai tunanin ka da ke ni ka da ki banza ne?
Dama na gaya maka, wannan yarinyar ba ƙaunarka take yi ba. Abin da nake so da kai, Allah ka saki yarinyar nan.
Kaga matsalar da nake gaya maka ko?
Ah, subhanallah.
Taho mu zauna ƙananan arina, riƙe amana ba za mu rabe ba, kar da ka juyan baya a duniyar nan.
Hello yaya.
Algudan jini ya aka yi?
Kana gari ne?
A ina hanyar Lagos yanzu.
Kar ki ɗaga mun waya fa.
Kowace 'yar iska ce yau sai na san kowace ce.
Kar ki daga, kar ki daga.
Yarinya ce ɗanya shakaf.
Ki ce min sabon hannu ce.
Kada gauma kuwa, kai za ka fara ɗaura ta ma a network. Shi kenan ka samu matar titi.
Gida Uku. Inna lillahi.
Ya na ji kuna ambatan sunan juna da shi? Kin san shi ne?
Mijina ne.
Gida Uku, shiri sabo